A safiyar yau ɗin nan ne wani daga cikin mutanen da suka jikkata a harin da aka kai karamar police station ta Daɗin Kowa ya riga mu gidan gaskiya, wanda jimillar waɗanda suka mutu ya kai kimanin mutum uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ya kamata malam a sama wa yaron nan wani abu da zai riƙa yi don ya riƙe kansa, ko da ƙaramin sana'a ce.
To ai ke mahaifiyarsa ce, sai ki je ki samo masa. An faɗa muke neman sana'a in abu ne mai sauƙi, sai fa an biya kuɗin koyarwar.
Me ya same ka? Me haka?
Inna.
Dan Asabe.
Tare mun.
Me zan tare?
Gini faɗowa zai, inna.
Subhanallah, Dan Asabe.
Rubtowa zai, inna.
Dan Asabe. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki taimaka, inna.
Malam, wa zai kira malam?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ha, Nura ke yayi.
Ka gan su ko?
Gani kai. Ai kuɗi ko ƙanshin su na ji ina gane su, ballantana in gansu da ƙwayar ido na.
Ba wannan ganin nake nufi ba, ganin yawan su cif 200,000 ne.
Masha Allah, abu yayi kyau. To ba ni mana. Haba ma Nura, ka bani mana to.
A'a, ba zan baka ba, ai sai ka saka hannu.
Haba ma, wannan irin saka hannu, Nura? Da shi ne fa kawai fa.
Wannan shine ka'idar dashin. Zan baka kuɗi haka kawai baka saka hannu ba? Wannan saka hannun da zaka yi shine zai tabbatar da cewa kai ne ka amsa. Amma kafin ka saka hannu, ka karanta ka'idar tukunna.
Ai nan fa ake yin ta. Ka san ni ban iya karatun nan ba fa. Kawai ka karanta mu.
Ni Malam Ayuba mai gadi, na amshi kuɗin dashin da muke yi da malaman makaranta naira 200,000. Zan riƙa zuba 20,000 duk wata, bisa yarjejeniya da muka yi. Saɓawar hakan.
Haba ma Nura. Sai ka ce ko ni kuɗin gado. Menene i zafi haka?
Wannan shine ka'idar. Idan baka yarda ba, a baka kuɗinka a ba wani ɗaukar.
Ai ba ai haka ba. Me i zafi? Kawo in sa, miƙo min ba ni takardun sa, yawwa. Na haba. Me nema ai ma.
Baraka.
Na'am.
Wai ita wannan har yanzu bata fito ba ne?
To ga alama nan kuwa kana gani? Ta ce ita cikinta ya tsufa, ba ta iya bacci da daddare, don haka sai da safe ne take samu ta yi bacci.
Zo ki taso min ita.
Na taso maka ita? Lafiya?
Ba na son yawan magana. Ai dai kin ji abin da na ce ko?
Gaskiya baban Badar, ka yi haƙuri. Ni ba zan iya zuwa na taso ta ba. Kai ma fa ka san cewa kanwar mu ni da matan nan ba ta jikuwa wuri ɗaya. Amma kuma kana so ka dinga saka ni a sabgarta.
To ai shikenan.
Kai ta makaranta.
Ah, Malam Ayuba.
Ah, Nura.
Baka wuce ba?
Yanzu nake son tafiyar dai.
Shikenan.
Yau.
Alhamdulillah. A'a, Ayuba, dan dakata.
To.
Amma dai maganar da muka yi da kai ita za ka yi ko?
Wace a ciki?
Maganar buɗe shagon sayar da kayan masarufi da na baka shawara. Ayuba, kana da iyali. Bai kamata a ce kana zaman jiran albashi ba.
Eh, haka ne. Amma dai.
Amma dai me?
Eh, ai ina nufin ina kan shawarar da ka ban ne. Dan yanzu ma kan batun wato kama shagon zan yi. Sai kuma in ga ya za a yi.
Hakan yayi kyau. Ah, ba a fata shi ba.
Eh, ai na bar wa yaron nan iluwa.
Ya jire min aikin na.
To shikenan.
Yawa Nura.
Ke lafiya menene?
A'a, Asabe ne ya mare ni.
Dan Asabe. To ai saki mana shiru Allah, ai halinki ne ya ja miki. Iye.
Lafiya Malam Musa, ka zo ka nemi wannan bugun ƙofa da sassafe?
Magana nake so za mu yi da ke.
Magana kuma kamar yaya?
Baraka.
Na'am.
Ah, wai ni wata nawa mace ke yi da ciki a jikinta kafin ta haihu ne?
Iye!
Cikin lafiyayyen ciki dai ana iya haifarsa daga wata 9 zuwa 10. Amma kuma akwai daga cikin mata wanda cikinsa yake kaiwa wata 11 zuwa wata 12, wanda shine zaka ji Hausawa suna kiransa da cewa Shekarau. Amma gaskiya yana matuƙar wahala kafin a samu daga cikin mata wacce take kai wannan lokacin bata haihu ba.
To kin ji.
Ban gane me kake nufi ba.
Za ki fahimta. Yanzu ina so ki gaya min wannan cikin naki watansa nawa?
Wace irin tambayan wulakanci ne wannan, Malam Musa?
Babu magana wulakanci. Ina so in fahimta ne domin na gaji wallahi da wannan tsotson da ake mun.
Ka gaji da ɗaukan wahalar ɗan naka kenan.
Wahala ki dai. Kuma a lissafi na wannan cikin naki watansa 10.
An zo wajen. Uwar gulma, an yi halin kenan. Kalle ni da kyau, samun ido cikin ido, ƙarya zan miki? Eh, duk wani munafurci da ke kitsa shi a cikin gidan nan na sani.
Kanki ake ji.
Rabu da ita Baraka. Duk wani shure-shure ba zai hana mutuwa ba. Ki shiga ki shirya, yau da ni da ke da Baraka za mu je asibiti sai an lissafa min watannin wannan cikin naki.
Wallahi ba zai yiwu ba, babu inda za ni.
Kai ɗan bara uban nan kai ya ayya. Eh mana, eh daidai ne, haka ne ɗan bara uban nan ya ayya. Kai kuma fa matsala ta da kai kenan wallahi. Ana faɗa ma ka hau babban layi, ka tsaya kana wani sanya gaba ɗaya, kana wani jin tsoro, ka tsaya ka balangwaje, ka gane ai, kuma ka tsaya kana wani tittijiwa, kana wani tsoro, ya ce wani magwam.
Kaga malam, ka banni in ji da matsalar da take damuna.
Kawai kai aka faɗa ma kai ɗaya ne kake da damuwa, ni ma fa inda ganin nan mugun matsala fa nake da shi fa, ka gane ko? Saboda gaba ɗaya yanzu inda ganin nan ban da kush, babu taba, ka gane ai, kuma ka san harkoki sun tsaya. Wai yanzu ya za mu yi ne abokina?
Kai ka sani.
Kai ma fa za ta amfane ka fa, saboda inda ka ɗauko caji yanzu hakan nan ka ɗauko zafin kai, ka gane, idan ba samu kai ka tuttuje ka balangwaje ka hau network ba, wallahi da mugun matsala. Gaba ɗaya dai ka ringa jin kanka a cakwakiya wallahi tallahi. Yanzu ka gane abin da zai faru, kawai tashi ka zo mu ware mu je ko da biyu mu samu, ka gane?
Ba inda zan je. Idan za ka tashi ka yi tafiya ka tashi.
Na fahimce ka, kai ɗan san jiki ne, ka gane to, amma ba matsala, ni zan samu in take yanzu, ka gane, ko da rap ɗaya ne in je in samu, ka gane, idan na je na dawo za mu yi Babylon. Idan ba mu yi Babylon ɗin ba ma zan san ma kila, ka gane ai, saboda kai ɗan eya ne, saboda haka ni yanzu bara na ware, ka gane koya.
Talaka ce.
Gaskiya ne yaro. Na kai ma kana da hazaƙa sosai. Za a je da kai.
Oga, ni ma ina so a riƙa aike na raba harka.
Kai ka san me raba harka kuwa? Babban aiki ne ba sai mai babban kai.
Na ga Harisu yana samun kuɗi ne.
Kai yaro, karatun ka bai je gurin ba. Da zarar ya kai za a saka ajin, ka gane ko? Ƙarasa aika ruwan kurin, bari ɗan je nan bayan ɗan balangwaje, ɗan sanyaya kai na iyi. Ka sa ido sosai, ka ji ko?
Kulwa.
Na'am.
Kukan me kike haka baki je makaranta allo ba?
Ni yunwa nake ji kuma ban karya ba.
A ba Kulwa, dan kina jin yunwa kuma sai ki ki zuwa makaranta.
Kuma ma duka na akai.
Eh, duka? Waye ya doke ki?
Dan Asabe mana.
Shige, shige gidan, shige mu je, mu je gidan. Sabuwa. Sabuwa.
Na'am. Haba malam, irin wannan kira haka lafiya?
Waye da ki wannan yarinyar?
Haba malam.
Wato duk fa abin da ɗan Asabe ke a gidan nan ke kike goyon bayansa. Dan kun ga yarinyar nan babar ta bata gidan nan shine za ku dinga azabtar da ita haka ko?
Gaskiya malam baka yi min adalci ba wallahi.
Ba za a yi miki din ba. Sabuwa, ki hankali da kanki. Wallahi ki hankali, kin san sani halina sarai wallahi. Ke kuma ya haƙuri kin ji? Ya haƙuri Kuluwata. Ya haƙuri. Ya haƙuri Kuluwa. Haba.
Baba, to abin kar.
Au, ya haƙuri ni na ma manta. In gwa ₦20. Ki je gidan ta ba ki sai waina ki cikin ji? Maza je ki.
To malam mu kuma fa?
Ki sai waina gidan Tabawa.
Kaga yaran fa basu karya ba suka fitar da gidan nan.
To ba ni da shi. Ba ni da shi, in kuma ni za a ɗauka a sayar su karya to sai ki gaya mun. Ba ni da shi.
Me za a baka?
Ina ubanka yake?
Ya tafi ya je ya sha ruwan sanyi.
Ruwan sanyi kuma? Ba ga ruwan sanyi na makuna sayarwa nan?
Kansa ne ɗau zafi, ya tafi ya je ya sanyaya shi.
Lalle yaro sabon ya kan rake ne kai. In wannan 4,000 ne ka ajiye mai, ka ce in ji geto. Ka ajiye mai.
Abokina, kai in goda Allah ba ni ruwa. Yawwa, an gaishe ka kaji.
Hansatu! Hansatu! Magana nake miki Hansatu. Idan ba ki fito daga cikin ɗakin nan ba, zan miki rashin mutunci. Hansatu!
Haba baban Badaru, bai kamata ka dinga ɗaga muryarka haka ba.
Ya za ki cin haƙura? Ni na zama ya ɗan sakarai?
Dan Allah.
Iye?
Dan Annabi.
Kike wallahi kin da da miki. Yau ko ni ko Hansatu a gidan nan. Idan ta fi ƙarfi na, ai ba ta fi ƙarfin hukuma ba.
Ni dai yanzu abin da nake so dan Allah, ka zo mu shiga ɗaki, ka karya kumallo. In ya so duk hukuncin da zaka ɗauka sai ka ɗauka. Bai kamata ka dinga hayaniya cikinka ba komai ba. Dan Allah, kar ka ce komai.
Kar ki kuskura ki ɓata min kaya.
Malam, wai wannan kwalliyar da kake ta yi kwana biyun nan fa, lafiya? Na ga ma kamar sabbin ɗinkuna fa kai.
To idan na yi sabon ɗinki sai me?
Ayo ni ma sai kai mun. Tunda ce aka idan ka ci in ci, idan ka saka ni ma in saka. Haba malam, yaushe rabon da kai mun ɗinki a gidan nan tun faɗan Asabe yana goye.
Ya isa sarkin iya zance. Ki tattara duk maganarki sai na dawo.
La baba ya saka kayan sallah.
Gidanku. Ina makarantar da kun dawo gida yanzu?
Malam na ta'ala ne ya koro mu kuɗin Laraba.
Nawa ne?
50.
Wato kai 50 shi 50 100 kenan ko?
Wai ya ce Wai ma ya ce yana bin mu kuɗin Laraba na sati 6, wai ya ce kuma ba mu kawo ba kan mu dawo.
Karbi. Wato kai 300 shi 300 600 kenan.
To sai ka lissafi da sauran dan na san su ma suna nan tafe yanzu.
Su ma ya koro su.
Ka gaban ₦100 ta. Ba ni nan. Idan aka yi albashi sai in haɗa in biya.
Haba malam.
To wai kiwa yasa da ke ne a cikin wannan maganar? Haba!
Wallahi kyauta, ina cikin matsala. Bala'in Malam Musa ya tashi kuma babu alamun zai banni.
Haba Hansatu, haba Hansatu, ke kuwa sai ka ce wata gara? Malam Musan kike jin tsoro haka?
Kin san ya aure ya janye hannunsa a kaina. Idan ya kore ni fa.
To gaskiya kuma fa da gaskiyarki. To amma ke me zai hana ki je ki bi su? Kina ji na?
Zan gaya miki yanda za a yi. Amma ki bari sai an jima saboda yanzu ana min gyara a gida ne, kin gane? To shikenan.
Kai yaro, ya aka yi ne?
Ina wuni?
Bar wannan gaisuwan, bata da amfani yanzu. Ina goga?
Ya tafi wani guri.
Ya tafi wani guri? Ashe dama wannan sabon shagon kuka dawo? Na je wancan shagon na tarar MT ai shi ne aka min kwatance wai kun dawo nan. Akwai Zabos Boss.
Me kuma Zabos Boss?
Kai baka san Zabos Boss ba? To yanzu ka san abin da zai faru ne? Yanzu ka gangara ƙasar layin nan, ka gane? Za ka ga wata mai fura. Kana ji? Ka ce ta dama ma na naira 50 ta sa ma siga ɗan kaɗan, ka gane? Ni kuma zan shige ciki in duba ko zan ga Zabos Boss, ka gane ai. Yanzu ka samu ka fasa a 150 ka ware kai sauri, ka gane ai. Kar ka ɓata mun lokaci ba, ka gane?
Salamu alaikum.
Ashe kai ne sassafen nan?
To wa zai zo in ba ne ba, amaryata?
Kuma fa haka ne.
A to.
Ina kwana?
Lafiya
An tashi lafiya.
Na shammace ki ko?
Ƙwarai da gaske, na menene wannan Ayuba?
Au, har kin manta maganar da muka yi da ke? Ai tun da na koma gida sai na kasa barci, na dinga tunanin ki. Na ce kai bari da in je banki in ciro kuɗi. To shine kuɗin da na ciro na kawo miki.
Har nawa ne wannan?
150,000 ne kamar yadda kika buƙata. Da kuɗin sadakinki da na lefe gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Ai kai yanzu ka gama komai. Abin da ya rage ɗaurin aure. Nan da shi kake son a ɗaura auren Malam Ayuba?
Ani ko yanzu ne wallahi a ɗaura, na yadda tunda na gama komai.
Matsalar dai guda ɗaya ce. Ka ya kamata a ci na ɗayan gyaran jiki da kuma gyaran gida.
Ƙwarai ko fa.
Nan da sati guda haka sai a ɗaura.
Wato Allah ya kai mu, ai kamar yau ne. Amma ya kamata ki mun iso mu gaisa da magabata domin su fara mu fara sabawa ko?
Ba matsala, amma fa sai dai ba sa gari, sun je ƙauye. Amma nan da jibi za su dawo, sai ka je ka gaishe su.
Ba komai, idan suka dawo sai in je. Tani tani.
Na'am Malam Ayuba masoyi na.
Tani tani. Wato rana mai kamar cewa mun zama ango da amarya ko?
Sosai ma kuwa, ƙwarai in gaya maka masoyi na rabin raina.
Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa.
Yaya?
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi tsoron asibitin nake ji ne, kar a yi min allura, amma yanzu na yarda mu je.
Kin kwaci kanki. Dan wallahi shirya wannan da na yi police station zani. A zo a fitan mun da ke daga gidan nan da ƙarfin tsiya.
Haba Malam Musa, kamar wacce ta yi sata?
A bar maganar, je kiki shirya ki zo mu tafi.
To.
Wai kai har yanzu kana zaune a nan sai ka ce ka wani bushe gaman wani bango. Ga wannan kalafar da shi.
Na gode abokina. Kamar ka san abin da yake damuna kenan. Zaman da na yi a nan ina tunanin ina zan je in samu abin da zan sa a cikina. Rabona da cin abinci wallahi tun jiya.
Gaskiya ne, na ga alama. Ba komai abokina, kawai ja kaya mu je. Ka san wani abu ne? Kana gama jan wannan kayan, ka san me zai faru ne? Za mu asalin balan gwajewa ne, ka gane ai, za mu tuttuje mu hau babban layi, ka gane ai. Ko ba haka ba ne? The Boss Boss.
Zamboroto.
Ayya, ba ƙarya alaji.
Allah mutum
Daidai ne wannan. Ja kaya mu je man mala.
Asma'u ta yi tagumi a ɗakinta ita kaɗai, ta rasa abin da yake mata daɗi yayin da ta tsunduma kogin tunanin rayuwarta da iyayenta da kuma yadda ta tsinci kanta a wannan gida, domin yau kimanin shekara 5 kenan rabonta da iyayenta.
Salamu alaikum.
A lokacin tana yarinya iyayenta sun kasance masu tsoro da sa ido sosai a kanta da
Wa alaikum salam. A'a. Hai Ayuba. Na sabuwa ba da kanka a sare.
A da ko?
sauran 'yan uwanta mata.
A ko yanzu ma.
Mahaifinsu baya barin su su fita yawo, ballantana su yi nisa su
Na ganka cike da wata annashuwa da farin ciki ko?
Ai dole ne.
fita daga ƙauye zuwa wani guri mai
Ban labari mana.
Na zo ne in baka labari mai daɗi.
Kawai kullum daga gida sai makaranta.
A'a.
A makaranta suka haɗu da Rabi, ɗaya daga cikin malaman.
Au. Kana nufin ka dawo da Karimatu kenan ko?
Haba da Allah. Wa ke magana Karimatu, matar da ne wa saki uku. Kar ka ɓata min farin ciki na mana.
Eh. To ya haƙuri da Allah, ina jin ka.
Haba.
Aha.
Ai ranar ita yau za a ɗaura min aure.
Eh.
Shine na zo in sanar da kai domin kai ne waliyina.
Yayi daidai. Lallai abokina baka da kyau. Wato har ka samu wanda zaka cike gurbinta kenan?
Ai wallahi Audi, ba zan saurara ba. Sai na ƙara haɗa hudun nan cif kuma masu zafi.
Yayi daidai gogana. To gaga, kafin abu ya nisa ban kuɗi na.
Haba Audi, sai ka ce kana baƙin ciki da ni?
Yo ai ba magana bakin ciki ba ne. Ka san dai duk mutumin da jajibo aure a wannan marar yana da shi. Kuma ka san dama jari na na taɓa.
Kai, wannan bala'in haka.
Hey, eh ba ni.
Haba. Biyu ne ko?
A uku ne, uku ne.
Gashi.
Yawwa! To ai kaga yanzu labari ya canja.
Ice ko dai shikenan.
A shikenan. To da wace za a yi kuma?
Kai dai ka bari idan ka je ranar za ka ji.
Haba Ayuba! Yanzu duk amanar da ke tsakaninmu ni da kai ba za ka gaya min matar da za ka aura ba, to wallahi je ka nemo ta. Je ka nemo ni.
A'a.
Na fasa.
Haba Audi, na mene ne ɗaukar zafi haka?
Ayo gaskiya ne mana, nemo ni.
To zan gaya maka kowace ce ita.
Yawwa.
Amma amana, domin ina tsoron 'yan baƙin ciki.
Ina jin ka.
Tani ce.
La ilaha illallah. Tani?
Ƙwarai kuwa.
Matar mai riɗi?
A, ƙwarai da gaske.
Kwanakin ba an yi mun yi magana ta koko. Kai mutumina. Lamarin nan naka wallahi yana ban tsoro. Kai.
Ai ni Ayuba.
Eh.
Ban taɓa neman mace na rasa ba, kuma kai ka san ni sarai.
Allahu akbar. Lamarin ka yana ban tsoro. To yanzu da Allah dan na ba ina zaka ajiye ta?
Amma nan,
A wannan gidan?
haba Audi. Haba, bai za ta da wannan kwarɓaɓɓen gidan. A can zan zauna. Ga talabijin, ga janareto, ga taliya da miya, ga balarabiyar amarya.
Na'am. Ye?
Wayyo Allah, duniya ta zama sabuwa. Allah wallahi.
Kai tsaya tsaya tsaya. Tsaya. Kana nufin auren ɗauki sandan ka zaka yi kenan ko?
Ƙwarai da gaske.
Kai goga!
A'a. Amma fa da Allah ka sa kayan nan naka masu kyau.
Insha Allahu. To ba sauka lafiya.
A ba za ka taka min ba kuma?
To mu je mu je.
Ina wannan farin cikin ba za ka taka min ba.
Kai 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 dai da jaraba.
Ni dai baban Badaru, Allah ya sani wallahi ba na son gunku asibitin nan. Kawai dai matsa mini kai.
Sai kuma ki yi.
Malam Musa, rana fa ta yi da ƙyar za mu samu ganin likitan nan.
Akwai likita da na sani. Mun yi aiki da ita a cikin barikinmu kafin na yi ritaya. Zan iya buga mata waya za ta taimaka mana.
To shikenan, mu je.
Mu shige mu je.
Wannan kuma fa?
Baraka ce, da ita za mu tafi.
Ina? Wallahi ba zai yiwu ba.
Asibiti.
Abokina, ɗan ƙara jan wannan mai.
Barta kawai.
Shi kenan. To ja wannan ma. Shaɓa ce. Babban haɗi ce saboda har da shuta a ciki.
Ka bari haka. Bari haka.
Kai. Ke fa gayan nan ina ma mugun gata amma kana wani basarwa wallahi. Ka san nawa na haɗa kafin na yi wannan haɗin, ka san nawa na kashe?
Ya, alo, ah, Yusuf, kana ina ne? Yawa, ina gida, ka je ka samu shaddodi za ka kai wa ake magana.
Kai wannan kai wannan ba ulman ɗinka ba ne.
Eh, ina gida, ka zo ka samu.
Shi ne mana.
Yawa Yusuf, shaddodi.
Kai wai baka ji ba ne maganan shaddodi fa yake yi.
Kaga, rashin mutuncin da kake min ya isa haka.
Kai da Allah gaskiya nake faɗa ma, ina so in shigar da kai gari, kamata ya ka je ka same shi.
Ya sama ma ko da shadda ɗaya ne, ka gane, ka fita daga wannan tsummo karan da kake ciki, ka gane ai.
Na gaya ma abin da kake mun ba na so ko.
Chill down abokina, just mellow down, ka gane ai. Ka san ni da kai ba za mu tafi daban-daban ba ai, ka san muna tare ai, ko ba haka ba ne? Zabosbo.
Zamboroto.
Ayya mana mutumi na, ja mu je, ba wani waye.
Shikenan. Saboda da yake ni ce karkataccen kuka mai daɗin hawa. Ai idan za ta asibiti ko za ta kai yaranta asibiti, baka taɓa cewa mu je tare ba ko in raka ta.
Baban Badaru, ka san dai tuntuna ya faɗa maka, ka daina saka ni a sabgar wannan halittar. Na ce maka tuntuni dama ba na so na tafi asibitin nan tare da ku. Don Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri ka ɗauke ta ku tafi.
To ai shikenan. Tunda haka kika zaɓa, shige mu tafi.
Yauwa ko kai fa. Na gode. Allah ya kiyaye hanya.
Amin. Mu je.
Aikin banza.
Allah ka shirya Hansatu.
A da yan nawa da yan nawa ka kawo ne?
A'a, ba Malam Ayuba. Ai a gaisa ko? Ba magana gaisuwa ba komai, kana ɗan nawa nawa na kawo?
Na sha'afa ne Yusuf.
To ya gida?
Ya gida, ya iyalai?
Iyalai suna nan muna ta ba su haƙuri. A'a, dakata mana. Ka manta ina bin ka ragowar balas ne?
Kai Yusuf baka da kirki wallahi.
To.
Ka sani duk garin nan ba wanda nake sayayya a wajensa sai kai.
Ina Malam Ayuba.
Ina jin.
Amma ka san dai inda maka uzuri ko?
Nawa kake bi na?
Naira 4,500 nake bin ka. Amma yanzu zan ban maka su, amma sai dai mu haɗa lissafi gaba ɗaya.
To waɗannan nawa za ka bar min su kenan?
Waɗanne daga ciki, waɗanne?
Yau waɗannan. Waɗannan.
Nan guda uku ne.
Eh, nawa za ka bar min su?
To wannan zan ban maka naira 6,000. Wannan zan ban maka naira 5,500. Wannan kuma zan ban maka naira 4,000. Shi ne abin da zan ban maka.
Wato kana nufin 15,500 kenan.
15,500 kenan.
To Yusuf. Zan ba da 10,000 gaba ɗaya.
10,000?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina Malam Ayuba. Na ga alamun wannan lamarin baka shirya ba. To duk sanda ka shirya kawai sai ka kira wani sai mu ci gaba da magana.
Haba Yusuf. To nawa za ka bar min? Nawa za ka bar min su?
Gaskiya zan ban maka 15,000.
Na siya.
Gaskiyar lamari wannan 15,000 shine abin da zan iya ban maka, saboda kayan nan fa kai ka riga ka san To yau.
Na ce na siya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10. Malam Ayuba, na ga 16,000.
Yi mana. Na rage 1,000 a bashin baya. Wannan kuma na biya tas.
Lalle Malam Ayuba wannan lokacin mai zafi ka ɗauko. To. Ha guda uku?
Kai kuma ni da zan fito a babban ango. Eh, babban mace fa zan aura. Ai ina jin nan da 'yan kwanaki kaɗan Yusuf sai dai ka zo waje na sare shadda.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. Kai.
To Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
Yusuf mai shadda na fa gode fa.
Masha Allah.
Godiya nake Yusuf.
To ba komai, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin Yusuf.
Allah ya sa da mu za a yi.
Amin Yusuf.
Allah ya tabbatar da alheri.
Godiya nake.
Sai mun zo. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Masha Allah. To madalla.
Kai. Ai da kai sai gurin tela da yana kawai.
Wayo, wayo, wayo.
Ya dai?
Cikina, cikina, cikina. Cikina, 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 cikina.
Subhanallahi. Ah, to yanzu ya za a yi kenan?
Mu je mana.
Tsaya in samo mai adaidaita sahu. Bari in je in samo mai adaidaita sahu.
A'a a'a, mu je can gidan Kyauta. Ko na samu na huta a can.
Wanne irin gidan Kyauta kuma?
Wash, wayo ciki na. Wash, mu je, mu je, mu je. Eh, sai ta raka ni in mun je can.
To a kin ga irin ta. Shi yasa na ce mu taho da Baraka. Kika ki.
Wash, mu je, mu je Malam Musa, mu je, mu je dan Allah, mu je.
Mu je, mu je.
Mu je, mu je dan Allah, mu je, mu je.
Iya, yawa. Ka gani sai yanzu ko? Na ɗan biya ta kasuwa ne. Harisu bai dawo ba ne?
Bai dawo ba yanzu.
To ina yaron ne ya tsaya haka? An yi ciniki a cikin shagon?
Eh, wani abokinka ne ya zo.
Wanne?
Gota, gota, gota.
Kai banza da Allah, geto za ka ci. Matsala ta da kai baka ja kamar ɗan uwanka. Me ya kawo to?
4,000.
To je ka miƙo min su. Kai ya ne? What?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ayuba mai mata da yawa.
Rufai kayan ɗinki. Rufai sarkin ɗinki. Ai mu mace a gurinmu tamkar riga take, duk lokacin da na ga dama sai in sutale ta.
Ashe?
In sa wata. Ya na ga ina yaran naka ne?
Na aike su kasuwa. Abin ya zo ne ko?
Eh, in je mai tsoron wanka ba. Ga su.
Kai. Lalle bana Malam Ayuba bana harkar babba ce.
Aiki za a yi mun irin na zamani mai tsada. A gwangwaje ni.
Lallai.
Ɗan Asabe. Zauna, magana nake so mu yi da kai. Ɗan Asabe, wai me yake damun ka ne? Wato abin da nake gudu kai ya faru da kai, sai da ka bari ya faru ko ɗan Asabe?
Na me nai?
Au, baka ma san abin da kai ba? Kwana nawa kenan kana shigowa cikin gidan nan cikin wani yanayi. Wato ɗan Asabe, so kake ku haɗu kai da mahaifinka ku kashe ni ko?
A'a inna. Dan Allah ki haƙuri. Ni ma abin da nake ba dan san raina ba inna. Dan Allah ki haƙuri.
Ɗan Asabe, kar ka fasa. Ka yi abin da ka ga dama. Duk da kuka wayi gari, ciwon zuciya kama ni na faɗi na mutu, to kun ga hankalinku zai kwanta ko?
Za ka gama inda ka kai min kuɗi na, ko suna kakkarya ka kamar kara.
Ni ban kashe maka kuɗin ka ba, wallahi a nan na ajiye.
Malamin ku ya ce mu ba kwa sata, amma fa ni ban yadda ba. Matso nan. Billahi lazi idan na caje ka daga kuɗi na a jikinka, sai na yi ma dukan da ko uwarka ta ganka ba ta shaida ka ba. Da waye da waye suka shiga shagon nan?
Ɗan Bayero da Gayi.
Gayi ya shiga shagon nan?
Eh. Da ya ce min ba, da na ce mai ba abin da zan bashi shine ya ce bari ya shiga ya duba ya gani da kansa.
Lalle Gayi ya ci kuɗin wuta. Za a yi balbalin bala'i a garin Daɗin Kowa. Billahi lazi, tashi ka je.
Kai! A gaskiya ƙawata, duk makirci na wallahi kin fi ni, kin shallake tunani na gaba ɗaya.
Kar uban nan kai ya sa ke idan ba mu iya makirci a garin Daɗin Kowa ba, ai a canja mana suna.
To yanzu dai ya za a yi? Har mutumin naki ne ke da san baɗa mun kira ake ta.
Daga.
In ɗaga in ce masa me?
Ki ɗaga. Kin ga ce ne masa kina bayi, yanzu na za mu tafi.
Hello Malam Musa. Ga mu nan zuwa, na ɗan zaga bayan gida ne, mun shiga bayi ne, ga mu nan yanzu za mu fito. Yanzu menene abin yi?
Tafiya za mu yi.
Ina? Asibitin?
Eh mana. To ai idan ba mu je ba ma, rashin zuwan mu zai haifar da fitina. Zai ci gaba da haifar da fitina. Amma idan muka je sai a wuce gurin.
Ban gane ba.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi. Tafiya za mu yi.
Dan Allah malam ka canza ɗabi'an nan taka.
Ta me?
Ta rashin sallama mana.
Eh, lalle Sabuwa wuyanki yayi kauri. Wato yanzu duk magana da kika ga dama ma faɗa min ita kike ko?
Allah ya baka haƙuri.
Da haƙurin da ta mutu, sadakan nawa kika bata?
Na ce dan Allah ko zan samu 200 nan wajen ka in cika in siya garin masara.
Ai ke kin ji, duk lokacin da na shigo sai kin tare ni da tambaya kala kala. To ba ni da shi.
Yanzu malam kana yau kanka adalci kuwa? Ka dubi da kalarka take sauyawa saboda daɗi da kake ci a waje. Mu kuma nan ka ki ɗaukar ɗawainiyar mu kuma alhali kana da shi. Ka bar 'ya'yanka sai ka ce almajirai.
Shikenan abin ya zo. Daman tun safe na ga take-taken ki. Wallahi ki kiyaye. Zan ɗauki babban mummunan mataki a kanki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Malam tura fa ta kai bango. Ni da kaga ina raga maka kawai darajar aure nake raga maka. Amma na gaji na kuma daina. Saboda haka tsiye ta dai kawai ka ce zaka sake ni.
Sabuwa ne ke faɗa wannan?
Kai fa, kai mana.
Sabuwa?
Malam na dina jin tsoron barazanar ka. Sannan idan ko ka sake ni ba inda za ni sai da ka ɗebi kayanka ka fita da gidan nan don na ci gado.
Eh, abin naki babba ne. Bari in fitan bar miki gidanki. Bari in fitan bar gidan. Masifa ki ta ƙare a kanki.
Alo? Sisilami, turo mu Malam Musa da Allah.
Likita, dan Allah dan Annabi ki taimaka ki rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa miki dan Allah. Wallahi ko nawa ne za mu baki dan Allah dan Annabi.
Likita, dan Allah ki taimaka mana, ciwon ya mace na ya mace ne, ki rufa mana asiri ki taimaka mana dan Allah.
Ƙwarai kuwa, ciwon amace na amace ne.
Yawwa, likita ga.
Ga sakamakon matarka Hajiya Hafsa.
Yawwa, to masha Allah. Likita, wata nawa ka samu?
Malam Musa, matarka Hafsa batta da ciki.
Na rantse girman Allah idan baka fa'i.
A sati mai zuwa cikin shirin da
Ina sawo kai sai na ji wani abu a muƙamuƙi na wubo wubo kamar lantarki.
Ka san da zafin nama da kuma gaggawa kai duka. A lokacin da na haɗa ƙarfi na na dunkule ina kawo dukan nan, Bala sai ka kawo kai, sai kuka yi arangama.
Malam Musa, tun da kai kayi bayani mun ji bayaninka, ka ƙyale ta mu ji ba a sinta, in ya so kai sai kai magana daga baya.
Kaka, ina farfesun nan da kika min na miyar kazan nan? To ita nake so a ƙara yi min irinta. Sak!
Hajiya, lafiya ba lafiya ba wallahi. Kina siyan irin dabbobin nan da suka kusan margayawa ake yanka su.
Yawwa, ai dai ka ji iya abin da ta ce ko?
Ban gama magana ta ba Malam Musa.
Hansatu ki saki. Hansatu ki saki.